Dawo?
Wallahi
Ah, Amina. Haba. Tun ɗazu ki aikin nan, ki zaga nan ki zaga can. Ai ya kamata ki haƙura ki zo ki zauna ki huta. Aikin yayi yawa.
Ba komai, ki bashi na ƙarasa.
Batun fa ki ƙara safa ban yadda da haka ba. Ki zo ki zauna ki huta.
Shikenan.
Yawwa, shine magana. Ba mutum ya ta aiki ba hutu.
Kuma ba uwa muka yi?
Na fara soyayya da ni da ke, an ce min zaƙinta ya fi rake. Da zarar bana a tare da ke, sai na ji ya zan yi in babu ke. Rike min amanata, kullum sai na nanata.
Ahmad.
Kan san ki ai na fafata, kullum ai sai na nanata.
Amma ba wannan 'yar uwarka ce.
Babu faɗa babu gaba, gunki ba ni ne kawai.
Da ni da babanta. Uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya.
To Umma, ai ban sani ba.
Yanzu zan gaya ma. Magana ce bata zo ba. Akwai wani lokaci, ɗan labari ne mai ɗan tsawo. Akwai wani lokaci da muka samu matsala da mahaifinka. Sai ya ɗauke ka sai ka tafi Ghana. Ka zauna a can kusan shekara 7. To a wannan lokacin ita kuma na ɗauko ta take taya ɗan aikace-aikacen gida ta zauna a nan. Akalla dai ta yi kusan shekara 7 kenan a wajena. To ana cikin haka sai mahaifinta ya samu transfer. Sai ya dawo ya koma Abuja da aiki. Sai abin ya daidai sai ta samu karatu a can na jami'a. To ta je can ta gama karatunta, shine ta ƙara dawowa za ta yi ɗan wani aiki a nan. Yar uwarka ce ta je.
Masha Allah.
Ba za ku gaisa ba ne? Kin ji kallon sake wanki ne. Shaƙiƙi ma kuwa.
Sunanta Amina.
Eh, sunanta Amina. Sunanta Amina Ahmad. Sa gama duniya lafiya. Allah baki miji na gari.
Sani zan aure ta, Umma.
Let me show you love. Let me show you love, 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 love. Let me show you love, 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 love. Let me show you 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 love, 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 love. Love, love.
So that
My son.
Dad.
You're welcome. Have a seat. Wow!
I miss you, Dad.
Wonderful. How was journey?
Journey was great, sir.
So, ina ganin kamar kana da secrets, ya kamata ka ɗan shiga ciki ka ci abinci, sai ka ɗan watsa ruwa. My son, saboda maganganu masu muhimmanci da nake so za mu yi da kai.
Okay, that's good. Let me go take a shower.
My son.
My dad.
You are Thank you.
I'm back.
Shin zan iya taya ka?
Banda abinci wanki ai na maza ne ba na mata ba.
Ni dai gaskiya ina so ka bani in taya ka, dan baka bari ba raina zai ɓaci kuma kuka ma sai na.
Ko me yasa?
Saboda kai ruhin zuciya ta ce.
Zuciya kuma?
Kuma ɗan uwana.
Ni ma dama kayan mahaifiyata ne nake wankewa saboda neman albarka da nake yi Allah ya
Yana da kyau ka taya.
To bismillah.
To na gode.
Ga sabulu. Ai idan mutum yana wanke wa mahaifiyarsa kaya ba ƙaramin albarka ne ba.
Naka sai ya shafe ni.
Gaskiya ne, shi yasa nake gaya wa Abdul baya son wanke wa iyayensa kaya. Shi yasa kodayaushe yake yawo kwararo kwararo a hanya.
Aka samu fitowa ke. Dama duba da abin da ya faru tsakanina da ke da nake cewa gaskiya ya kamata zuwa gida in ji me ke wakana. Tunda na ga in na kira ki ga yanayin maganganun da suke isa kunne na. Ce bari in zo gida in ba da haƙuri.
Yau kuma ka gama tozarta ni ka mare ni a titi akan yin iskan abokanka, yanzu kuma ka ce za ka bani haƙuri.
Ni na mare ki, Khadija?
Tambaya ta ma kake?
Mari? Gaskiya, gaskiya ki dai ɗan yi wannan. Ni tunda muka tsaya da ke ma kika ce min aike ki aka ai ina ga sai na wuce ko?
Ai daman ba za ka san ka aikata ba tunda ka je yin iskan abokanka sun baka ƙwayoyi ka sha abin da nake hana ka. To bari ka ji, da can ma dan ina son ka ne nake ɗaga maka ƙafa, duk abin da kake min nake sharewa. To yanzu in gaya maka, babu ni babu kai. Ai ko da ka san zaren ba kalar yadin ba ne ba, saboda kalli wata mahaukaciyar shiga da kake yi. Ni yanzu dad ɗinmu ma ya fito ya ga shigan nan da kai sai ka ja min ni ma kaina ya min magana ya ce daman 'yan iska nake kulawa. Kullum ina gaya maka baka ganewa, to yanzu ka kama hanya ka bar mana gida.
Don Allah, kar ki min haka, Khadija, kar ki min haka. Na yi nadama. Wallahi na yi nadama.
Ka gama durƙusanka.
Kar ki min haka. Taimaka min, Khadija.
Kaga, ko me za ka gaya min ba zan ji ba, ka tashi ka bar mana gida. Ko baka ji ba ko da gado. To ka bar mana gida.
Zan kira ki.
Kuma in gaya maka ba ni ba kai, kar ka ƙara kira na.
A'a, dan Allah zan kira ki. Ya.
Aminu. Aminu. Ya na ga an fara lacca, kai ka zo nan wajen ka zauna ne. Me yake faruwa ne? Me yake faruwa haka kuwa?
Wallahi abokina, ina cikin damuwa ne.
To wannan ko wace irin damuwa ce kuwa?
Jiya ka san muna makaranta ai na fita.
Eh, na ga ka fita.
Wallahi mahaifiyata ce ba ta da lafiya.
Ba ta da lafiya?
Wallahi tana fama da ciwon shuga.
Subhanallahi.
Har an kai ciwon shugan nata ya kai kusan matakin ƙarshe.
Ciwon suga.
Ana tunanin za a yi mata surgery, za a cire mata ƙafa.
Ƙafa kuma, Aminu?
Wallahi tallahi ma yi nake gaya. Yanzu abin da yake faruwa.
Me yake faruwa?
Kuɗaɗen da aka tambaya, wallahi ma yi idan za a sai da ni, nake jin ba zan iya fito da wannan kuɗaɗen ba.
Wannan to, no.
Kuma ni na rasa ta ya za a yi samu wannan kuɗaɗen. Ni ba ma wannan damuwar ta ba. Suna faɗa za ta iya rasa rayuwarta gabaki ɗaya.
Za ta iya rasa ranta.
Kuma ka san ita kaɗai nake da ita a duniyar nan. Shine damuwa ta. Ni yanzu tunanina ya za a yi na haɗa wannan kuɗaɗen.
To nawa ne ko kuɗaɗen kuwa?
Miliyan 1.5.
Miliyan 1.5. Dole ku a nemi mafita. Dole mu tashi. Kenan Allah ya bata lafiya.
Amin summa amin mayi, na gode.
Ni bara in tashi.
Yauwa, in malamin ya shigo kai mun attendance kawai.
To shikenan, ba matsala.
Mi waya kawai.
To shikenan, ba matsala.